Yanzu wani abu da yake faruwa a jihar Zamfara, ina jin wasu 'yan asalin ko jihar Zamfara ko me, wani yaro yana ganganci da mota fa ya buge wata budurwa, zan kaɗai ɗiyar budurwa, ya sa aka yanke mata kafa. Ana ta kai ruwa rana, ɗan yaron saboda ɗan gata ne, har yau ba a kai shi gaban kotu ba, ballantana a yanke kafarsa. Ko me zaka ba wannan yarinya? Ka cuce ta, ka cuci iyayenta. Ya ce mun uwarsa ya kama red handed tana zina kuma.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta na bin tsira na bin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Ya gabata a baya mun gabatar muku da wani ɓangare na jawaban Sheikh Lawan Abubakar wanda ya gabatar a cikin karatu game da ɓannar da take faruwa a Najeriya, irin yadda jami'an tsaro ke bujuro da masu laifi su riƙa faɗin yadda suke aikata wannan laifi. Wannan yana buɗe ƙofar sharrin waɗanda ba sa yi su riƙa aikatawa, wanda mun riga mun yi bayani a cikin wancan shirin. To yanzu kuma insha Allah ta'ala za mu kawo muku wani ɓangare kuma ma na maganganunsa, inda malam ɗin ya magana akan ƙarancin zartar da hukunci a Najeriya, musamman rashin yin hukuncin a bainar jama'a. Malam bai ikirarin cewa ba a yin hukunci a Najeriya ba, a'a ana yi, sai dai galibi hukuncin da ake ko dai hukunci ne da bai gamsar da 'yan ƙasa ba, bai gamsar da shari'ar musulunci ba. Na biyu, ko kuma hukunci ne da aka yi shi ba a bainar jama'a ba. Wannan shine abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya. Malam ya magana akan wannan batu. Yayin da malam yake wannan jawabi, ya ba da wani labari mai tada hankali cewa wani bawan Allah ya kira shi, ya labarta masa cewa ya kama mahaifiyarsa, shi wannan mai kira din, ido da ido tana aikata alfasha, yaya zai yi kenan? Malam ya bashi shawara mai kyau, duk da yake wannan yana cikin jinsin abin da malam ya hana a baya, yaɗa irin waɗannan labarai. Sai dai ko a can din ya kawo uzurin cewa amma in an tambaye ka yaya za ka yi, ma'ana idan abin ya riga zo a sigar tambaya.
To shine malamai suka ce in za a yi irin wannan hukuncin ba a yin sa a ɗaki, fitowa ake a fili kowa ya gani. Manzo Allah a gaban kowa da kowa idan irin wannan matsalar ta faru yake zuwa ya tsayar da mijin, ya tsayar da matar, kowa ya yi tsinuwa tsakaninsu da juna, ya rantse, shikenan kowa ya sani. To a zamani a yanzu zaka iya cewa za a iya ɗauka kuma ta social media a baza, za a iya ɗauka a jaridu. Wannan baya daga cikin abin da za a ɓoye. Domin daman a ka'idar musulunci in za a yi hukunci ba tuhuma ba, hukunci in za a yi ba a ɓoye shi. Musamman hukunci irin na zina da makamantansa, hukunci irin na yanke hannu da makamancin wannan na sata kenan, da hukunci irin na robbery, ta'addanci, ba a yin su a ɓoye, fili ake zuwa a yi. Duk wanda ya cancanta a kashe shi a musulunci to ba a ɗaki ake kashe shi ba, publicly ake yi, a publicizing ɗin abin. A zo tsakiyar gari, tsakiyar kasuwa, tsakiyar masallacin juma'a a kashe shi kowa ya gani. A cikin wannan hukuncin da za a yi sai ka samu mutane dubu sun shiryu, da suna shirin su yi irin laifinsa, amma yanzu tun da suka ga abin da aka yi masa su sai su tuba, ba za su yi ba. Amma dan kada ta kashe masu laifi a ɗaki a ɓoye, ba za a daina laifin ba, dan wasu suna ganin ma ba kashewa ake ba, ba su ma san ana kashewa ba. Shi yasa Allah ya ce da za a yi hukuncin zina, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. In za a yi musu hukuncin lallai a samu wasu daga cikin mu'minai su zo su gani, dan su yaɗa labarai, dan labarin ya isa gari. To shi yasa zaka ga a ƙasar Saudi Arabia in za a sare kan mutum a fili ake zuwa a taron jama'a, wani ma baya son ya gani sai an kamo shi da ƙarfin tsiya an kawo shi, ta yadda wani da ya gani fa suma yake yi, amma wannan sumar da ya sai a yayyafa masa ruwa, yana da amfani. Kaga kai ya gangara kamar ƙwallo, gangar gangar ya tafi. To ka san ba wasa, doka tana aiki. A Najeriya da za a yi hukuncin sara kai sau ɗaya, wallahi na tabbatar maka sai shekara ta kewaye wani bai sake kashe wani ba. Amma ko a sati biyun nan baya na gani 'yan sanda suna nuna wasu samari fa suka bi ɗan bijilanti da wasu mahaukatan wuƙaƙe suka faɗi sunayensu, wasu da suka sauke masa kafaɗa har ƙara. Wuƙaƙen da ko itace kake sara ya kamata ka tausaya masa, ko dabba kake yanka da irin wannan wuƙar ya kamata ka san ita ma mai rai ce. Amma mutum ɗan uwanka ka rinka saransa da itace da makami har ka cire masa gaba, jini fa yana tsattuwa. Ba fa yankewa irin na likitoci ba, ko likitoci da kake ganin suna yanke kafa, kan fa a yanke sai an ja aiki, sai an gano wace jijiya ce za a yanka, in an yanka me zai biyo baya, sai an yi allurori, sai an kashe ciwon. Amma kai duk babu wannan, kawai ka zo kana saran mutum kamar kana saran ƙasa. To wannan ba za a daina yi ba, saboda in sun san in suka sara ba a sarar su.
In sun cire hannuwan ba a cire hannuwansu, shi yasa za su ci gaba da yi. Amma billahi lazi ba ƙwaya ba, mutum idan kasuwar ɗan gwauro yake shanyewa, in ya san in ya cire jikin wani za a cire masa, wallahi ba zai cire ba. Ubangiji ya ce walakum fil qisasi hayatun. In mutum yayi ai masa, in kun yi haka za ku zauna lafiya. Ya ulil albabi, ya ku masu hankali, la'allakum tattaquna, in kun yi haka kun kiyaye dokar Allah. Duk taurin kan ba Yahudi da iskancinsa da Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas, sai da suka shiga taitayin su. Ba za ka ji a cikin Yahudawa wani ya tsinke hancin wani ba dan ya san ya tsinke za a tsinke masa nasa. Ba za ka ji a cikin Yahudawa wani zai cire kunna wani ba dan ya san in ya cire kunna wani za a yi me? Za a cire masa nasa. Kaga dai taurin kai da ta'addanci irin na Bayahude, amma doka ce ta bi da su suka zauna lafiya. Amma mu mu riƙa yin wasa da doka, to ba mu saiwa kanmu zaman lafiya ba. Ba mu saiwa kanmu zaman lafiya ba, kuma ba za mu taɓa zauna a lafiya ba. Ba wani tausayi da za ka yi wa ɗan adam sama da tausayin da Allah da ya masa ya masa. Amma Allah duk da tausayinsa ya ce in ka cire hannun wani a cire maka, domin shine zaman lafiya, shine zai sa gobe ba za ka sake cire na wani ba, kuma shi zai sa shi wanda ka cirewa an masa adalci, ka taɓa nasa an taɓa naka. Amma ko kai ɗan waye ka cire hannun wani, kai a barka ka zauna lafiya, wannan ba ƙaramin musiba bace, ba ƙaramin bala'i ba ne, ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Yanzu wani abu da yake faruwa a jihar Zamfara, ina jin wasu ƴan asalin ko jihar Zamfara ko me, wani yaro yana ganganci da mota fa ya buge wata budurwa, zan kaɗai ɗiyar budurwa, ya sa aka yanke mata kafa. Ana ta kai ruwa rana, ɗan yaron saboda ɗan gata ne, har yau ba a kai shi gaban kotu ba, ballantana a yanke kafarsa. Ko me zaka ba wannan yarinya, ka cuce ta, ka cuci iyayenta. Kuma yanzu shikenan dan uwanta shi ma idan ya ga haka sai ce to shikenan, shi sai ya bari sai uwar yaron ta fito, shi ma ya zo ya banke ta. To shikenan haka sai a zauna lafiya, sai a ci gaba da haka kamar dabbobi. Haka masu hukunci ku ji tsoron Allah. Manzo Allah ya ba da ka'ida, ko yarsa ce Fatima ta yi laifi ya ce zan aiwatar mata. To ba wata ƴa a duniya da take ƴar gata da uba mai daraja kamar ta. Amma manzo Allah ya nuna ko ita ce ta taka doka, doka ta yi aiki akan ta shine zaman lafiya. Kuma ya gaya mana yana daga cikin sanadiyar da al'ummomin da suka gabace ku Allah ya fushi da su ya halakar da su, in wanda ba su isa ba suka yi laifi sai a yi musu hukunci, amma in an isassu da isassu suka yi laifi ba a taɓa su. Wannan kuma ba zai taɓa barin al'umma ta zauna lafiya ba, Allah ya kiyaye. To da haka dai fatala ana suka yi tsineneniya a gaban mutane, ya ce wa ana ma'an nasi inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falamma faraga, bayan sun gama wannan tsineneniyar, qala Uwaimiru, shi mijin matar Uwaimir sai ya ce kazabtu alaiha ya Rasulullahi in amsaktuha. To shi abin yana cin sa a rai, yana ganin duk da an yi tsineneniyar shi fa bai huce ba, domin yana daga cikin abin da ke ciwon namiji tuwo a ƙwarya, ya kama matarsa tana ha'intarsa. Ai da ki haka, ki sallame shi man, ki nemi ya sallame ki man. Idan shi wanda kike so din kike zancen da shi ko kike kwartancin da shi da gaske son ki yake, to wannan ya sallame ki man, ki tafi ki aure shi, ba yafi ba? Amma abin da da yawan mata ba su sani ba shine, duk mutumin da ya zo ya neme ki da lalata da kwartanci kina da mijinki, to ki sani in kuma aure ne kuka taho ba zai aure ki ba. Yanzu da mijinki zai sake ki, shi kuma wallahi ba zai taba aure ki ba, saboda ya san ƙarya kike yi, maha'inciya ce, mayaudariya ce, ba mata a aura ba ce ke. Haka ya kamata ki gane, ya kamata ki waye. To da haka dai fa tsallaqaha salasan. Shi wannan hukunci na li'ani asalinsa a musulunci, da zarar an yi shi to aure ya kare tsakanin miji da mata har abada. In duk duniya za su rage daga shi sai ita, babu aure tsakaninsu, tahariman ne mu'abbadan. To amma shi mijin gabanin a gaya masa hukuncin, saboda tsabar zaƙuwa ya matsi ya rabu da ita, baƙin cikinta yana tukuki a zuciyarsa, kawai sai ya ce ya ma'aikin Allah, ai idan muka rabu da ita a haka, yo ai kamar ne mata ƙarya kenan in na je na ci gaba da zama da ita. Take sai ya ce na sake ki saki uku a gaban annabi. To kuma da yayi haƙuri ya jira, a ƙarshe daman abin da annabi zai ce masa kenan, to daga yau kai da ita babu aure har abada. Da aka sai ya riga malam masallaci. Da aka faɗallaka salasan, ya sake ta saki uku qabla ay ya'murahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tun kafin annabi ya umarce shi. Amma daman abin da za a gaya masa kenan, daman abin da zai tabbata a hukunce kenan a ƙarshe.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabut Talaq, babu man ajaza talaqa as-salasa. Wannan hukunci na li'ani yana daga cikin hanyoyin da ake raba ma'aurata da su a musulunci. Ba saki ne kadai yake raba miji da matarsa ba, akwai wasu matsalolin da za su iya raba miji da matarsa ko da kalmar saki bata shigo ciki ba. Shine irin wannan hukuncin li'ani da an yi shi saki ne, kuma sakin na ƙarshe na uku, har gwandama na uku in ta yi aure za ta dawo. To shi wannan ko ta yi aure ba ta dawowa. Tahariman ne mu'abbadan bi ijma'il ulama, ijma'i kamar yadda manzo Allah ya tabbatar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akwai abin da sau da dama zaka ji ana faɗa a gari, mutane suna faɗa, wannan ni ban taɓa ganin sa a ilimi ba, ban taɓa ganin sa a littafi ba, a ƙanƙanin bincike na da ƙanƙanin ilimi na, shine cewa wai zargi yana ɓata aure. Zargi baya ɓata aure. Dan mutum yana zargin matarsa ta yi kaza, wannan bai ɓata masa aure. Kai ba zargi ba, tabbas ɗin ma ka kama ta tana yi baya kashe auren. Me yake kashe auren? Li'ani ne yake ɓata auren. Akwai mutumin da ya zo ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matata tana zina, na sani. Inna imra'ati la taruddu yada lamisin. Matata banzan bazara ce, ballagaza ce, duk wanda ya kawo mata hannu ba ta kabarwa. Wannan kalma ce da take nuna tana me bin maza, tana zina. Sai manzo Allah ya ce to sake ta. Sai ya ce ai ina santa. Sai annabi ya ce to riƙe kayanka. Shikenan. Saboda maza iri-iri ne, zuciya iri-iri ce. Wani namijin tsaki kika yi masa ke da shi har abada, tsaki. Amma wani namijin ki zagi uwarsa, ki zagi ubansa, ki ce in ya isa ya sake ki, in dan halal ne, sai yadda ba dan halal din ba ne, za a zauna. Daka jarumtaka hawa hawa ce, kuma dakewar zuciya hawa hawa ce. An gane ko? To kaga magana cewa da ake faɗa a gari cewa wai zargi yana ɓata aure, babu wannan magana a musulunci, babu ita. Magana ce kawai ta titi. Ai zargi ya ɓata aure. Wata matan ma zaka ji ta ce malam ai ya ɓata aurensa, yana zargi na. Ta yaya ya ɓata aurensa? A'a, in dai dan zargi ne, abin da za a neme shi da shi kawo hujja. Bayan ya kawo hujjar, in bai gamsar da hujjar ba, in zargin ya kai tuhuma da zina kai tsaye, bulala za a yi masa ta kazafi, su koma su ci gaba da aurensu. In ita ce ita ma ta yi masa zargi ta kasa kawo hujja, in ya kai ta kotu bulala za a yi musu ta kazafi, kuma su koma su ci gaba da aurensu in suna so. Ba wata hujjar da za ta bata musu aure kawai dan wannan. In li'ani suka yi to shine kaulan wahidan auren su ya ɓaci, kuma ba aure tsakanin su har abada. Dan miji ya zargi matarsa da zina kuma ya ce ɗan da ta zo da shi ba nasa ba ne, to wannan ɗan ba nasan ba ne, ba shi da haƙƙi a kansa, babu gado tsakaninsa da ɗan. Amma ita uwa dole ɗan nata ne, kuma ɗan zai gaje ta, ita ma za ta gaje shi. Amma shi dai uba babu wannan a tare da shi. To kaga wannan yana daga cikin abin da yake nuna maka girman uwa. Ita ce rumfasha shirgi. Uba in ya ce bai yadda da kai ba, ita uwa dole ta karɓe ka, ba ta da yadda ta iya. Domin ita mace ita take ciki, miji fa ba a yi masa ciki sai dai ya yi ciki, baya ɗaukar ciki sai dai ya sa wata ta ɗauki ciki. Wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi. Iyayenmu mata suna da daraja, suna da martaba a wajenmu, domin sun fi iyayenmu maza ɗaukar ƙalubale dangane da mu. Kuma muna gode wa Allah da ya tsare mu daga ire-iren waɗannan musibu. Yanzu wani yana nan duk wannan abin da muka karanta na karatu shi ya faru a kansa, shi ganau ne ba jiyau ba ne. Shi babansa ya ce shi ba ɗansa ba ne. Wani yana nan ubansa ya taɓa tuhumar uwarsa da zina, haka ya sa aurensu ya rabu. Kai ba haka ba, wallahi ƙasa da wata biyu wani babban mutum ya kira ni da iyalinsa da komai, duk da ban san shi a fuska ba, amma na kira shi da suna babba ne saboda magidanci ne. Ya ce mun uwarsa ya kama red handed tana zina, kuma ya tona asirinta ya gaya wa ubansa. Na ce ka yi kuskure, ina ma baka gaya masa ba. Akwai wanda ya kamata ya rufa wa uwarka asiri sama da kai? Dan ka rufa mata asiri baya nuna Allah ba zai hukunta ta ba, baya nuna ba ta yi laifi ba. Amma me ya sai wani ya sani? Lokacin da wani ya sani, ai kanka ka fara wa lamba, kanka ka fara batawa. Yanzu ita tsohuwa ce, mace ce a gida take, wa ma ya san da ita? Amma kai ne kake da ƙalubale zaka fito duniya ta ganka. Sannan ita tsohuwa ce, Nan da shekara 1, 2 sai ta mutu. Amma kai yanzu kila akwai sauran shekara 10 a gaba a rayuwarka. Ka yi wa kanka condemn, ka ɓata wa ‘'ya'yanka, ka yi kaza, ka yi kaza, ne masa faɗa. To irin wannan abubuwan da yawa wasu Allah ya jarabce su da su ba dan suna so ba. Yanzu ka kaddara ba fata ake ba, in kai ne irin wannan abu ya faru da kai, ya za ka yi? Amma wani yana ganin kawai shi tunda an haife shi da uwa da uba wata isa ce ta sa. Bai taɓa yin sujada ya ce Allah na gode maka da baka sa zuwa na duniya na zo ta hanyar da ba ta halal ba. Baka san wannan ni'ima ba ce? Idan muka je gidajen yaran da aka tsinta, wanda suna nan gidajensu da yawa a Kano, za ka yi wa yara kuka, ka ga yaro yana ta tsalle-tsalle yana kazar-kazar, saboda yanzu yaro ne bai da hankali, bai san asalinsa ba. Sai ya girma zai yi tunani ya kuka. Shi ba wanda zai nuna ya ce ga dangin ubansa, ba wanda zai nuna ya ce ga dangin uwarsa. To kai kwa duk kana da su. Kila wani yana kin dangin ubansa saboda talakawa ne, kila wani yana kin dangin uwarsa saboda talakawa ne, amma baka san suna da rana ba ko da talakawa ne. Wani nema yake ko talakawan ne. Wani ba abin da Allah bai masa ba a duniya, dangin uwa ya hana shi. In ana siya da kuɗi yana da kuɗin da zai siya, amma ba inda zai siya, ba a siya. Amma kai kake raina naka. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka.